Wannan ma wani babban darasi ne da ya kamata mutanenmu su ɗauka. Na ga wani babban ɗan TikTok daga Canada, mutumin da ya shiga Europe, American Latiniya, Canada, aljanna duk duniya kenan ma ake magana. Amma Libi ne da yake Balarabe ne, 'yan kishin ƙasa ne su, 'yan kishin al'ummarsu. Duk da jin daɗin da yake a cikin Canada, bai mance da al'ummar shi ba, bai mance da ƙasar shi ba da halin da ƙasar take ciki. Duk da yana ƙasar Libya, har yanzu ko gobe ruwa na maganin dauɗa, ta tsere ma sama ga ƙasa 20 ko 30 a Afirka. Duk da ma ƙasashen suna demokuraɗi da waye da iskanci da duk wani rashin mutunci da ake yi, ba abin da suka tsere ma Libya. Duk da tashe-tashen hankula da damuwa. Wannan ɗan TikTok, wani abin darasi da na ɗauka ya burge ni, nake kuma ƙoƙarin cewar mutanenmu mu zamanto masu ɗaukar darasi game da duk abin da yake faruwa a duniya, ba kawai mu kalla mu wuce ba. Sai na ga yayi posting, yana yin bidiyo, yana kira wa gwamnatinsa ta Libya, wai yaushe ne ƙasarsu za ta gyaru? Al'umma suna cikin wani hali, tsadar rayuwa, kayan abinci, masarufi, komai ya ƙara kuɗi. Har yana maganar wai matasa da ke gare su, 'yan uwansu da suka baro Libya, suna nan har yanzu suna so su yi aure, ba su da halin da za su yi arme saboda gwamnati ya ƙi halin ko in kula, bai damu da matsalar matasa ba. Na ce kai co, Allah wadan naka ya lalace. Na ce kai, al'umma mu muke ciki kenan, mu za mu ce ma shugabanninmu. Ya ci gaba da cewar yau shi da ke cikin Canada, suna da yawa da suke cikin Europe Libiyawa, kullum suna fata su dawo ƙasarsu, a gyara ƙasarsu ta zauna lafiya, a gyara arziki ya bunƙasa, su ci amfanin arzikinsu. Wai fa har yanzu shi yana ganin ma ba su ci amfanin arzikinsu, wanda mu da ke cikin ƙasar muna ganin ba wani Afirka wata ƙasa da ta kai su cin amfanin arziki. Wai shi yana maganin har yanzu ba su cin amfanin arzikinsu. Ya ce don haka yana kira wa gwamnati da babban murya, gwamnati ya tashi tsaye, ya dubi talakawa, ya dube su, su sun gaji da zama ƙasashen waje. Jama'a, wanda ke Europe kenan fa yake magana, ya gaji da zama wai Europe, yana so, suna so su dawo ƙasarsu ta asali, ƙasarsu ta ainihi, a yi ƙoƙari a inganta rayuwarsu, a inganta rayuwar ƙasa, don su dawo ƙasarsu su zamna, saboda ƙasarsu duk duniya kowa ya shaida tana da arziki. To ina ga mu 'yan Nijar da ma aka cewa na biyu ko na uku a uranium? Kai co, wa'annan shugabanni, ina za ku da mu dan Allah? Ya ci gaba da bayanin cewar wannan ƙasa da suke da ƙasar Libya, arzikinsu ya ishe su a ce suna cikin ƙasarsu, ba sai sun tai wata ƙasa ba don neman kuɗi, sai dai don yawon buɗe ido. Na cewa yo Allah, mu da ma muka zo ƙasarsu mu neman kuɗin, a haka ma wai muke son gwamnati ta gyara wani abu, wai ta gyara mana can, bata ma gyara musu ba, balantana mu mu koma. Ya ci gaba da bayani akan cewar lalle fa sai sun tashi tsaye su matasa akan kira wa gwamnatinsu, sun kuma yi kira dole ne arzikin ƙasarsu su ci amfanin shi. Wai har yanzu shi bai yarda ba da suna cin amfanin arzikinsu. Kai 'yan Nijar, mu wane ne ke cin amfanin arzikin ƙasar shi? Dan Allah jama'a, mu zamanto masu hankali da tunani, mu zamanto masu ɗaukar darasi akan abin da yake. To ga amsar tambayar ka, na gode. Wato in ka duba, matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yi, Annabi Muhammad ya yi kira wa matasa, ya yi nasiha ga matasa, ya yi wa'azi, ya kuma gargaɗi matasa dukkanin al'amari da ka sani. Kafin tsufa ya zo ma mutum, duk abin da ka sani shine kamata tun matasa suna da ƙarfi a jiki su ci amfanin wannan matasan taka su, su yi jajircewa, su gina al'ummarsu, su gina ƙasarsu, su gina bayansu. Magabatan da suka wuce na baya sun yi wasa da damarsu ta lokacin da suke matasa, an yaudare su akan cewar su zauna lafiya, akan biyayya, akan dukkanin hanyoyi da aka hauda su, ko da ba za su yi nasara ba, sai ya zamanto cewar an karya su har suka mutu da bakin ciki da guri, gurinsu bai cika ba na rayuwa. Shine nake ganin cewar mu fa lokaci ne yayi a daidai wannan gaba da aka zo na cewar matasa mu farka kuma mu tashi tsaye cewa kan cewar ƙasanmu, kan cewar al'ummanmu, in har mu ne abin dogaron al'umma, mu ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa ba mu nuna ma shugabanni ba da al'umma cewar mun san abin da muke kuma muna son mu ci amfanin arzikin ƙasarmu, mu ci amfanin rayuwarmu, to haka rayuwarmu za ta ƙare kullum a yawo can da can da can da can. Wannan shine babban kiran da nake yi wa matasa su gane, su taso su haɗa kai baki ɗaya, masu ilimi, masu arziki, masu kawo, masu fasaha, masu ƙere-ƙere, duka a zama tsintsiya maɗarminki ɗaya. A nuna ma wa'annan shugabanni da jagororin cewar al'umma suna da buƙatar gudunmuwa, suna da buƙatar su ga cewar suna cin amfanin arzikin ƙasarsu. Tabbas, shakka babu, kowa ya sani mu ne ake magana fa a duk duniya lamba ɗaya wajen matasa.
Duniya lamba ɗaya. Shin wani gudunmuwa shugabanninmu suke bamu na cewar wannan amfanin wannan arziki da Allah mu na matasan taka mu ci shi? Babu ko guda daga ciki. Yanzu ne kawai Allah ya kawo daidai gaba, ake zo daidai gabar da matasa suka taso suka nuna cewar ƙasar nan suna son ta, kuma na suna son su ci amfanin arzikin ƙasar nan. Arzikin man fetur, arzikin uranium, arzikin ruwa, arzikin wuta, arzikin ƙasar da ganta, girman ƙasar gabaki ɗai. Matasa ya kamata a ce sun mamaye wannan ƙasa suna zamne. Kuma bayan abin da yake faruwa yanzu, matasa ke ta fita suna barin ƙasa, ana barin latizawa da tsohi da mata. Wannan shine abin takaici, shine abin dubawa. Al'ummar da suka gabata sun yi gudun wannan abin ya same mu tun kafin mu mu zo. Yau da muka zo, shugabannin da suka gabace mu masu ra'ayin mazan jiya suna gudun irin wannan rana da za ta zo ta same mu, ta riske mu a cikin halin kaka na kayi. Matasa sun watse, sun bar ƙasa, sun bar al'umma su. Al'umma ba ana da buƙatar gudunmawa matasa, amma matasa ba su gida. Wannan shine muke kira Ubangiji ya Allah ya haɗa kawunan mu, mu gane, mu tashi tsaye akan ƙasar mu. Jama'a, barkanmu da tasowa daga Juma'a. Kowa ya Juma'a lafiya. Wani babban darasi ne da na gani yau nake son mu yi wa kanmu adalci, mu kai kira ga shugabanninmu, mu kuma tashi tsaye tsayin daka matasa. Wato an gama sallar Juma'a a unguwarmu yau, masallacin Juma'a da muka tashi kenan. Sai liman ya tashi yana magana, yana kira wa 'yan ƙasa cewar an shiga cikin wani hali. Yau sun samu takarda cewar gwamnati ya umarce su, gwamnatin ƙasar su kenan Libya, ya umarci cewar masallacinsu za su dinga biyan jini 800 a wata, a shekara, wata 12 kenan. Wata 12, shekara, jini 800. Idan ka canza jini 800 ka yi converting ɗinsu da sefa, za su kama ƙololo kuɗi jika 100 sefa kenan. A masallacin kuma nake gaya muku, wallahi tallahi, AC dai kaɗan, AC akwai guda shidda manya-manya. Masallacin Juma'a ake magana fa, AC guda shidda. Akwai tukunya ta dafa ruwan zahi, wadda mu a ƙasashenmu ma yakan mastahil, ba zai yiwu ba ma a sata. Tukunya ta dafa ruwan zayi, na dafuwar ruwan zayi, tukane manya-manya guda biyu, wanda in lokacin sanyi yayi zaka kunna ruwan zayi. Kuma akwai mai aiki a wajen masallacin, shi kuma yana da kuma iyali, kuma komansa da wuta yake aiki. Sannan masallacin akwai frigo frigo, ga venti venti, ga duk wasu abubuwa electric ne, komai na wuta ne. Wato wannan sai na tausaya ma kanmu da kanmu, na tausaya ma al'ummanmu, na yi tunani, shin mu ƙasanmu yaushe ne ma za mu kai irin wannan matakin? Sai 'yan ƙasa an gama sallah suka shiga muhawara. Wannan ba adalci ba ne ba. Wannan dai gwamnati, mu dai muna kuka, muna kira ga babban murya. Gaskiya wannan gwamnati tamu mu ba ta mu adalci. Ya za a ce wutan mu ta ƙasa sai an biya shi ne 800 a masallacin da ake sallah? Jama'a fa, masallacin Juma'a babba dan karere da ake zuwa a yi Juma'a, a yi kamsa salawata a ciki. Kowa ya san masallacin Juma'a a cikin Libya, kullum na ake kamsa salawata. Kuma idan aka ce maka ana zafi, ash 24 awa 24 da 24, kullum AC AC kunne suke, duk abu na wuta kunne yake. Wannan duka wutar da ake sha, wallahi idan kasashenmu ne miliyan 1 ma, wallahi bata isa ta biya kuɗin shekara ba. Amma aka ce za su dinga biyan jikka 100 a shekara. Wallahi cece ku ce da Allah wadai ya taso ake ta yi wa gwamnatin, ana ganin wannan gwamnati fa zalunci ne wannan abin. Na yi kuka, na yi tunani, na ce kai, ina ga kasashenmu? Shin mu me za mu kiran shugabanninmu? Me za mu ce ma shugabanninmu? Dan Allah, me shugabanninmu za su faɗa mu? Wai wata ƙasa masallacin Juma'a jikka 100 a shekara, amma 'yan ƙasa suna ganin an zalunce su. Don me yasa? Arzikin ƙasa ne, ya za su biya jikka 100? Mu ko ƙasashenmu, don Allah, me muke ciwa?